Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa bidiyo na 10 a cikin series na bidiyo na Microsoft Word da muke yi. A yau ina son nuna mana yadda ake canza orientation da kuma size na paper a Microsoft Word. So da farko, let's say wannan job application form ne wanda muke da shi a Microsoft Word. Let's say already mun riga mun yi designing nashi. To kuma ina son na canza yadda format ɗin yake. Yanzu gashi ya nuna a kwance yake, to kuma ina son mai da shi a tsaye haka saboda ya fi kyau. To abin da zan yi shine zan zo nan layout ne clicking, zan zo ni orientation ne clicking na orientation, zan yi clicking na portrait. Kun ga gashi ne yanzu na mai da shi portrait, na mai da shi a tsaye haka. Sannan bayan haka kuma zan iya canza size na paper ɗin da nake son ne printing na wannan abun. Abin da zan yi shi zan zo nan size ɗin ne clicking, kun ga automatic ya zo shi akan letter ne. Let's say to ina son na mai da shi kan A4, ga nan A4, zan mai da shi kan A4, ko kuma a let's say ina son na mai da shi kan legal ne, zan yi clicking na legal, depend on kalan paper da nake son ne printing a kai. Sannan kuma banda ma haka shine za ka iya ka canza margin na wannan document ɗin. Za ka zo ka nan wajen margin, gashi nan margin, za ka yi ka selecting ɗin wanda kake so, wanda already yake kai. Ga nan, let's say normal, ga nan narrow da sauransu. Kuma kana son ma ka yi customizing naka ne, za ka zo ka can ƙasa ka yi clicking na customize, custom margin, wanda za ka yi selecting na yadda kake son margin naka ya zama akan document naka, sai ka yi clicking na OK bayan ka yi setting. Wannan shine yadda ake amfani da yadda ake canza size na paper printing ko kuma canza orientation. Sai na gan ku a bidiyo na gaba.